Kada ka yadda ya kasance cewa duk abin da ya fito bakinka kake faɗi. Mutum mai yawan surutu baya hikima. In kana ji akwai mutane da Allah ya ba hikimar zance, ba su cikin masu yawan surutu. In ya kasance komi ka faɗi, komi ka yi posting a Facebook, komi yanzu za a same ka Allah kalla kana apology, ka ce don Allah jama'a ya haƙuri, posting ina na ɗazu wasu ne gani sun ce ba tabbatar ba. Amma yin tsanaki kafin ka faɗi magana da kuma tuna cewa abin da za ka faɗi zai yadda da Allah ko ba zai yadda da Allah ba, ko zai kawo fushin Allah, to wannan sai ya sa ayyukanka su gyaru, sai ya sa mutane su dinga ganin ka wani ƙwararre, wani haɗaɗɗe, wani kaza, ba komai ba ne illa ka ji tsoron Allah. Sannan wajen faɗi ka yi taharri ka faɗi daidai. In wani ya zage ka kakkarama, in wani ya zage ka katta hiramawa, ka yi dai adalci, karama daidai. Annabi ya ce sabbataini bi sabba zulm, wanda ya maka zagi ɗaya kai mai biyu kayi mai zalunci. In kana so ka kame duk yafi. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda yayi afuwa ya gyara, lada ce tana wurin Allah. Zaka ku kiyaye halussan ku, harshenka in ya gyaru duk rayuwarka za ta gyaru, al'amuranka za su yi sauƙi, Allah zai gafarta maka zunubanka, za ka samu babban rabo duniya da lahira. Don haka mu kiyaye bakinmu, illar raddi, raddi daidai ne, wanda ya yi ba daidai ba a mai raddi. Amma wata yana kuma mutum ya kare kai ne, ya je ya yi intiƙami da yawa, ya wuce abubuwan da suka zo a nasi, ya shiga cikin shakhsiyar wancan, ya shiga cikin tarihin rayuwa ta, ya shiga cikin wasu abubuwa wayanda ke ba daidai ne ba a faɗi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye bakunan mu, mu faɗi ƙaunar sadida, sai Allah ya gafarta muna zunubanmu kuma ya kyautata muna ayyukanmu.